Littafin Girman Zalmalulu kashi na 28. Haka Yusuf ya ci gaba da faman romantic na yadikkon shi nan, yana ta ƙara yi mata romantic yadda yake da buƙata. Ita kuma gaba ɗaya ta rikice, ta gigice, ta fita a hayyacinta. Yusuf fa idan ba buga mata sandan girma ya yi ba, ba ta samu sukuni da take da buƙata ba. Shi kuma ya fahimci hakan ɗin. Sai yanzu ne tukunna ya gama ra'ayinsa da yangansa, sannan ya fara ƙoƙarin shiganta a hankali a hankali yake faman shiganta da sandan girmansa, yana zura mata a hankali. Wani faman ƙara buɗe bakinta take yi saboda ta ji abu maishi yana shiga ƙasan ɗan dabinonta. Tana buɗe baki a hankali a hankali, shi kuma sai shiganta yake yi cikin dabara da salo da kuma wani iya shigan ƙasan mace ba tare da ta fahimci abin da yake tafiya ba. Yana gama shiga ko sai da ya manna mata sandan girmansa gaba ɗaya, ya mannu da ƙasan maranta, ya gara mata wani gwatso. Abin da ta faɗa kenan, shi kuma ina ai gwatso ko ya ci gaba da yi mata gwatso iya gwatso. Ita kuma dama ƙiris take jira saboda dama ta ta masa kashedi akan cewa kada kada ya shige ta, in ma zai shige ta ɗin ya shige ta a hankali. Amma saboda jaraba irin na Yusuf, ya riga ya kai bango a ƙololuwar jaraba. Idan ba hakan ya yi ba, duk abin da zai yi ba zai gamsu ba. Kawai gwatso ya ci gaba da faman buga mata, gwatso yake buga mata. Ita kuma antin Yusuf a ina ai an fama mata inda yake mata ƙaiƙayi, sai kuka take faman yi, he magiya. "Don Allah Yusuf ka ɗaga ni, Yusuf don Allah ka ɗaga ni. Wallahi dama mun yi da kai ba ka min haka ba. Don Allah Yusuf ka ɗaga ni. Ah, Yusuf ka ɗaga ni don Allah Yusuf ina." Ai shi kuma ko a jikinsa kamar ce masa ake, kamar ce masa take ya ƙara abin da yake, haka yake ta ƙara ƙara buga mata sandan girma. Sandan girmansa ya dinga buga mata, ta yi yunƙurin tashi ta ture shi amma ina, ƙarfi ba zai zo ɗaya ba. Haka ya riƙe ta gamgam, ya hana ta ko da wani ƙwaƙƙwaran motsi. Kawai abin da yake mata kawai shine gwatso kawai, gwatso kawai yake ta yi mata, yake ta buga mata sandan girma. Daga bisani ya ɗan zare kaman zai huta har ta fara mai da numfashinta, kawai ta ga ya juya da ya kifa ta, nan ma ƙara zura mata yake, kawai zura mata yayi, kawai dinga kara mata gwatso kawai. Ah, Yusuf, ah, Yusuf ina. Sai da ya yi mata, ya mata sosai yadda ya kamata. Daga bisani ya ɗan sassauta mata a hankali ya cire, ya zauna a gefe sai wani ɓata rai yake yi. Ita kuma ta ci gaba da faman mai da numfashinta a hankali a hankali. "Wallahi Yusuf abin da kake min nan, wallahi kai ma ka san ba na so. Amma gaba ɗaya saboda tsabar rashin kirki irin naka ko a jikinka, in ta maka magiya, in ta maka kuka amma ba za ka bar ni ba." Ya ce, "Antina, wallahi tallahi ba laifina ba ne. Sandan girma na ne ya tashi. Na rasa ya zan yi da shi. Shi ne fa. Amma ki yi haƙuri, in Allah ya yarda in kika warke ai za mu dawo yadda ya kamata." "To kana son warke a haka ne amma kuma baka tausaya mini?" Na ce shi kenan na ji, bari in yi abin da ya kamata sai na wuce. Da yanzu haka ina so in je wani gu. Ta ce kawai ka tafi abunka. Ya ce a'a antina, ke ma kin san ba zan wuce ban ƙara yin abin da ya kamata ba. Ba ta gama kulle baki ba ya jawo ta. Ya jawo ta, yana jawo ta ya matse ta a jikinsa. Kan dukiyar fulanin ta ya kai hannunsa ya matse sai ta wani kawai ya zura mata sandan girma a ƙasanta ya ci gaba daga inda ya tsaya. Haka haka yake faman kara mata sandan girmansa yana buga mata, ita kuma ai sai buɗe baki kawai. An dawo gidan jiya, buɗe baki kawai take yi tana ta faman ihu magiya. Duka da ya ji gaba ɗaya wannan hayaniyar nata zai dami kunnensa, ya haɗa bakinsu waje ɗaya ya dinga buga mata sandan girmansa kawai yadda yake so. Sai da ya galabaita da ita, ta gaji ta galabaita gaba ɗaya ta sake jikinta ma ta yi ragajab ta faɗi kamar irin ta ɗan yi wukin hakan nan. Sannan fa ya ce, "To yanzu kan dai antina, na san kin kai geji iya ƙoƙarinki. Na san yanzu in na dage na ce sai na yi abin da ya kamata komai zai iya faruwa." Haka ya haƙura ba don ya so ba, ya ɗaga ta ya ɗan jawo bargo ya lulluɓe ta da shi ya ce, "To Antina, yanzu kan na barki, bari in ƙara gaba kuma da akwai inda nake so na je, ko Allah dai ya sa ne ka tare samu. Wannan kenan. Tashi Yusuf ya yi, ya faɗa toilet, ya je ya yi wanka, ya gyara jikinsa, sannan ya zo ya canza kayan shi, ya saka wata shadda, ɗanyen shadda parasol, ga kuma farin hula a hannunsa. Ya yi wanka sosai ya fita, son kowa ƙin wanda ya rasa, sai dai kash, matsalan ɗaya ne, bai da mata, sai dai wanda yake ɗan samu yake ɗan morewansa a gefe. Motarsa ya ɗauka wanda Hajiya antinsa ta saya masa. Ya hau kan titi yana tafiya cikin kulawa da kuma ƙaunar daɗin da yake ji a yanzu. Yana tafiya ya saka wani waƙa mai daɗi irin na music ɗin nan wanda yake cewa "Omarere, omarere, danse, waye, dangale." Yana tafiya hankali hankali ya ga wata yarinya. Ya ga wata yarinya kyakkyawa, son kowa ƙin wanda ya rasa. Tana tafiya ɗan saɗak saɗak saɗak. Ta saka wando da riga irin na Pakistan nan, sannan kuma ga ɗan wani ƙaramin mayafi ta yafa a jikinta. Tana tafiya a hankali hankali cikin kulawa kamar wanda tana tambayan ƙasan ne kafin ta taka sawunta a ƙasan ɗin. Yana zuwa ko ya yi fakin daidai ita. Yana fakin ya zuge gilas ya ce, "Assalamu alaikum 'yan mata." Ta ce, "Amin wa alaikum assalam. Sannun ki ko?" Ta ce, "Yauwa." Na ce ba, ta yi banza da shi ta wuce abunta. Ƙara binta ya yi, ya ce, "'Yan mata, ina magana." Ƙara banza da shi ta yi a karo na biyu. Buɗe motan yayi ya fito, ya zo da sauri ya zo sha gabanta ya ce, "'Yan mata, don Allah ki yi haƙuri. Ina magana kuma kin wuce abinki, baki bani amsa ba." Ta yi wani kamar za ta yi magana sai kuma ta basar ta ƙara wucewa abunta. "Haba 'yan mata, don Allah ina fa magana da ke ne, amma kuma na kalla gaba ɗaya kin mana min hauka." Ta ce, "To don Allah malam, me zan ce maka? Don Allah ki yi haƙuri ki bani minti ɗaya. Ina son ɗan tambaye ki wani abu ne." Ta ce, "Tambaya? Duk mutanen da suke nan gaba ɗaya ba wanda za ka tambaya sai ni? Ki yi haƙuri, ni ke na gani kuma ke nake son tambaya." Ya ce, "Shikenan, na ji, me tambayan ka? Don Allah ko zan iya sanin sunan kyakkyawan yarinyar nan?" Wani murmushi ne ta ji ya bugi zuciyarta. Ta ce, "Kyakkyawan yarinya na take? Ga ta nan ina magana da ita." "Wai ni?" Ya ce, "Ƙwarai kuwa." Ta ce, "A'a, haba, ai ana saka kyawawa a cikin layin kyawawa, ni bana ciki." Ya ce, "A'a, ai kuwa ke ne kike ciki ma kuwa, layin gaba gaba kuwa. In da ce ɗaya to da ce biyu, ko kuma a ce ɗaya sai a kira wata." Ta ce, "Wannan dai kawai zolaya ne." Ya ce, "Ba haka ba ne. Don Allah me sunanki?" "Sunana 'Yar Auta." "A'a dai, asalin sunanki dai." "Sunana kenan." "Don Allah a gaya min sunan nan." "Kai dai ba damuwa. Zuwa gaban ta kama in gaya maka, zan faɗa maka." Ya ce, "Ok, to shikenan na ji. To in ba damuwa me zai hana ki ɗan shigo mota rage miki hanya?" Ta ce, "A'a, na gode. A'a, don Allah ne, ni kada a hana ni aikin ladana don Allah." Haka ya dage da magiya da roƙo da kalamai masu sanya zuciya wanda take jinsa. Haka ta haƙura ta zo ta shiga mota, ya buɗe mata ta shiga ta zauna. Suna tafiya a hankali hankali suna taɗi. Ya ce, "To daga nan sai ina?" Ta ce, "Ba ka ce duk inda nake so in je za ka kai ni ba?" Ya ce, "Eh, ƙwarai haka ne." Ta ce, "To shikenan, duk inda za ka je ni ma nan zan je." Ya ce, "Wai ha 'yan mata, da dai kin taimaka kin gaya min inda zan kai ki, saboda kin san ni wajen zuwa na suna da yawa, duk inda na so na je kawai zan je ne." Ya ce, ko ta ce, ko ina ne in dai za ka je to ni ma a kai ni." Ya ce, "To kin tabbata?" Ta ce, "Ƙwarai kuwa na tabbata." To shikenan ba komai. Babu inda ya zame da ita, hanyar babban hotel da yake zuwa nan ya ɗauka da ita. Yana tafiya ya kusa isowa tsakanin shi da hotel ɗin bai da wani rata. Ya ce, "To sai dai ina son in miki wani magana guda ɗaya. Ni fa yanzu daga nan sai hotel nan zan wuce." Ta ce, "Ai mun gama magana ai. Na ce duk inda za ka je kawai mu tafi." Wani sanyi ne ya je ya buge sa a zuciyarsa ya ce, "Eh, wato daman wannan dai kala ta ce, amma kuma shine hadda filin ba komai." Ƙarisawa hotel ɗin ya yi, Ya je ya karɓi key, dama already an san sa regular customer ne. Key in kawai ya karɓa, sauran daga baya ko sun gama za su gama. Ba abin da ya ƙara cewa komai da ita. Yana gaba tana bin shi a baya. Ba su zame ko ina ba sai ɗakinsa da ya saba sauka. Yana zuwa ko ya sa key ya buɗe ya shiga, ita ma ta bi sa a baya. Ƙofan ta dawo ta kulle, ya je ya zauna a bakin gado, ita ma kuwa zaman ta yi. Ta ce, "Kai, na gaji wallahi." Ya ce, "Kai, sannunki fa." Ta ce, "Hmm, kai ma sannunka. To ya labarin garin ne?" "Gari dai babu daɗi. Ni wallahi yunwa ma nake ji." "Ok, yanzu kenan nake so daman in sa a kawo mana." Waya ya ɗauka na hotel ɗin ya danna bugu ɗaya biyu ya ce, "Da Allah a kawo mana abinci kala kaza kala kaza." "Ok, to shikenan, ba komai. Idan an kawo a ajiye mana saboda za mu shiga wanka." Wace, "Ok sir, ba damuwa." Haka ko aka yi, suka haɗa rage kayan jikinsu suka faɗa toilet, suka je suka shiga bahon wanka. A hankali take faman shiga ma shi ya ƙara shiga da ita gaba ɗaya. Suka kama wanke junansu cikin so da ƙaunar juna. Haka suka ma junansu wanka sol soso da sabulu. Amma a wajen wankan ɗin dole sai da wani abu ya faru. Yusuf ya ce, "'Yar auta, kin san wani abu ne? Wato ke fa gaskiya fara ce sosai." Ta ce, "Fara? Me ka gani?" Ya ce, "A'a, kalle ki fa yadda kike fara sol fa, kalli fatan jikin ki fa yadda yake wani shiny, yake wani kashe idon mai kallon sa." Ta ce, "Kai dai wallahi ka fiye zolaya. Allah ba haka ba ne. Kalla fa." Hannunsa ya kai jikinta yana ɗan goga mata a hankali. Gashi dai wanka yake yi mata saboda yana goge mata jikinta ne saboda ya fita sol, amma saboda tsabar jaraba irin na yarinyar nan, ita tana ganin kamar a haka ma romantic ɗinta yake yi. Tana faman wani canja masa kalan idanuwanta. Ya ce, "Kai 'yar auta, ni fa wanka kawai nake miki, ba wani abu ba." Ta ce, "Kai za ka ɗauka haka ne, amma kuma ni ai na san me nake ji, saboda ai in dai wanka ne ya kamata ka sa min soso da sabulu ne, amma me za ka ɗauki gayan hannunka kana sa min a jikina ka ce wai ba zan ji wani abu ba? Kai ma ka san lafiyayya ce ni, ba wai ba na jin abubuwan da kake min ba ne. Ko kai ne akwai abun da zan yi maka guda ɗaya, wallahi dole ka ji sandan girman ka ta harba." Ya ce, "To ina jiran ki, yi min mu ji." Ta ce, "Kai dai a yi sha'ani dai." Ya ce, "Wallahi ki yi mini, ni ko za ki gane cewa ni ɗin nan zan iya riƙe kaina." Ta ce, "To shikenan, ba komai." Hannunta ta ɗauka mai tarin albarka ta ɗan sa ma hannunta sabulu ta ɗan goga masa a ƙasan sandan girmansa. Wani zui, wani tashi ya yi lokaci ɗaya. Ta ce, "Ba na gaya maka ba? Haba don Allah, ai kawai a yi sha'ani yayi. Kana da lafiya, ina da lafiya, a ce kana taɓa mini inda kai ma ka san zan ji wani kala ka ce wai kuma ba zan ji ba. Kai dai ka bari kawai." Ya ce, "Kai, gaskiya ne. Wato gaskiya 'yar auta kin goge min haddana gaskiya. Irin wannan salo da kuma irin gane inda mutum zai ji wani kala." Ta ce, "Haba don Allah, duk da dai harkar nan fa ba wai muna yin shi ba ne sosai har can, amma kuma mu mun san salo da saƙo da lungu inda in muka taɓa mutum wallahi dole ya ji wani kala, dole ya ji gaba ɗaya wani tsigar jikin shi ya tashi. Kai ma ka san da haka." Ta ce, "To haka ne kam. Ya to kai ma ka shina." Ya ce, "Eh to na shina." Shikenan magana ya ƙare. Ta ce, "A'a, to wannan kan ai ni da kai ba maganan ja in ja." Haka ko aka yi, suka ma wa kansu wanka soso da sabulu suka yi sol. Ɗaukan ta yayi caɓat, babu inda ya dire ta sai kan wannan dogon kujera mai ukun. A nan ya dire ta ya ajiye ta na ɗakin ɗin. Daman kujerar da ke ɗakin ɗin mai uku ne, mai biyu, mai ɗaya. Saboda babban ɗaki ne, saboda shi ɗin akwai wuta a hannunsa. Ya kwantar da ita ya ɗan yi mata rumfa ya ce, "'Yan mata, ya dai?" Ta ce, "Wallahi lafiya ƙalau. Dan Allah in tambaye ki mana." Ta ce, "Allah sa na shina wannan daman da aka bani ɗin kwana nawa za mu yi?" Ta ce, "Yadda ya kama, amma dai ba zai wuce 3 days ba." Kwana 3 kenan? Ta ce, "Kwana 3." To shikenan, ba komai. Haka ma na samu, amma dai in ba damuwa me zai hana a cika shi ya je one week? Ta ce, "Zai iya kaiwa one week, amma gaskiya guarantee sai dai kwana 4 ko 5. Saboda haka shi ɗin ma gaskiya Na baka ne kawai, ina da wasu issues a gabana. To shikenan, ba matsala. Ai hakan ma na gode sosai. Ƙara rumfa ya ƙara yi mata, ya ɗan kwanto da bakinsa mai tarin albarka, ya jona da bakinta, ya ɗan tsotsi leɓɓan bakinta sosai. Daga bisani tawul ɗin da yake ƙirjinta ɗin ya ɗan buɗe haka, me ko zai gani? Masha Allah, wani tantsa-tantsan dokin fulanin ta gani, ya ce, "Wow, yar auta, wannan kayan aiki haka, wannan kayan ni'ima hakan nan, kai, masha Allah, gaskiya Allah ya halitta a nan." Ya ce, "Ko zan taɓa ne?" Ta ce, "Yanzu kan ai ya rage naka." Hannunsa ya kai a hankali mai tarin albarka, ya ɗan dozali kan ɗaya, wani zuip, wani zuip, wani kiss ya je, ya ce, "Ha, yar auta, masha Allah, gaskiya abubuwa sun kankama fa, abubuwa sun kai yadda ake da buƙata." Ta ce, "Wallahi kai ba, ni ka ba gaya min sunanka ba." Sunana Yusuf, suna mai daɗi. Kuma Yusuf jarababbe hakan nan, ke da ki bari kawai, abubuwan ne sai a slow. Ta ce, "To sai a hankali, ba yadda aka iya." Ƙara runkufowa ya yi, ya ƙara manna bakinsa da nata, ya ce, "Kai, masha Allah." Haka ya ɗan tsotsi bakinta a hankali, ta ce, "Kai, wallahi kai ba, ni ne." Dariya ta yi mai ɗan shiga zuciya, kuma shi ma dariyan ya yi, ya ƙara ɗan ɗaukan hannunsa ya ɗan shafa ƙasan cibiyanta, ya kalla ta wani banƙarewa. Allah sarki, duka duka ni ma naku Ɗan Bello a nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance. Na gode sosai sosai. Sannan kuma ina farin cikin sanar da ku cewa akwai littafi namu mai daɗin gaske wanda muka fara aikinsa kuma za mu fara sake sa. Na gode. Sunan littafin ɗin da shine Jaraban Surkuwata, Jaraban Surkuwata da kuma Zallar Sha'awa, Zallar Sha'awa. Suna nan yanzu haka kan YouTube ɗina, ga mai buƙata sai ya duba ya gani a hankali hankali ko zai gansu. Na gode sosai sosai. Ga wanda yake buƙatan kuma shiga group ɗina na WhatsApp, ƙofa a buɗe yake. Ga namba na kamar haka, zai iya yi mini magana ya ce min, "Ɗan Bello, ina buƙatar shiga group ɗinka na WhatsApp." Ga namba ɗin kamar haka. Amma kafin nan ina so na yi amfani da wannan daman ɗin domin na ƙara muku tallan maganin mu, wato maganin sanyi wanda yake cire sha'awa. Saboda kun san sanyi mugun ciwo ne, yana cire sha'awa, sannan yana saka warin gaba, sannan yana saka fita, sannan yana saka fidda farin ruwa a gaba, sannan yana saka jin zafi yayin mu'amala na aure. Na gode. Dan Allah sai magani saboda gyaran aure. Na gode sosai.